In kana maganan ƙasashe da suke kare 'yancin ɗan jarida, to dole ka sa Najeriya a cikin wannan, ko ka ƙi Allah ko sai ka za ka yi haka. Kafafen watsa labarai su rage nuna waɗansu hotuna ko kuma labaran yaƙi. Wannan abin da ake kira kana glorifying ko kuma kana kaman jinjina kake wa 'yan ta'adda. Akwai gidajen talabijin a nan da muka ta rikici da su, suna ta gwada gawawwaki ne, in an jima bayan minti 10 sake gwadawa, sake gwada an kashe soja kaza, an yi kaza. Mun ce musu wannan ba daidai ba ne. Waɗanda suke aikata wannan miyagun laifi kuna ɗaure musu gindi ne, suna ganin cewa ai a sai suna samun nasara, kuma alhali ba nasara suke samu ba, gwamnati ke samun nasara a kansu. Hukumar NBC, wato National Broadcasting Commission, ko hukumar kula da harkokin gidajen watsa labarai ta Najeriya, yau tana cika shekara 29 da kafuwarta. A shekarar 1992 aka kafa ta, kuma daga lokacin zuwa yanzu ta fara ne da lokacin da aka buɗe, wato a ran 4 ga watan Agusta na wancan shekara din, ta soma ne a ofis ɗin ƙaramin ofis guda ɗaya a Lagos. To amma yau Allah cikin ikonsa wannan hukuma ɗin ta sami ofisoshi guda 26 a jihohin Najeriya. To amma yanzu muna da, idan ka tafi ofisoshinmu na jihohi ko ka je ofisoshinmu na zonal ɗinmu na yanki-yanki, za ga cewa muna da na'urori na zamani da muke amfani da su wajen recording ko naɗe bayanai ko naɗar labarai da waɗannan kafafen watsa labarai suke yi. Wannan shi ya kawo ma hukumar ta ɗauko maganan ta bi abin da gwamnatin tarayya ta kawo mana na cewa kowace tasha ta talabijin ta zama digital. Aka kirkiro da wannan shiri na digital switch over, wato DSO. Kaga zamani ne ya kawo shi. A da muna amfani da abin da ake kira analog ne, yanzu kuma mun shiga muna ta kan sauyawa zuwa tsari na kimiyya, wato na digital. An tattauna sosai tsakanin Twitter da gwamnati, wanda na san ka gani a kafafen watsa labarai. Babban abu dai shine an tabbatar ma Twitter dole su zo Najeriya su yi rajista in suna son su ci gaba da harka da 'yan Najeriya. A ministan harkokin watsa labarai Lai Muhammad ya yi magana a kai, kuma ya faɗa cewa ma nan da lokaci kankani da a samu sakamakon wannan tattaunawa da aka yi da ita kamfanin Twitter. Amma dole ne yanzu za mu jira sakamako daga bakin shi minista akan yarjejeniyar ƙarshe da aka yi da ita wannan kamfani na Twitter. Ba ma ita Twitter kaɗai ba, abinda gwamnati take muke abinda muke faɗa shine duk wanda zai zo ya harka a Najeriya dole ya rijista da mu, dole ne ya ofis da mu a nan, dole ne ya biya mu haraji, dole ne ya bi ka'idojin da za a gindaya masa in yana so ya duk. Najeriya babbar kasuwa ce ta wannan harka din. Saboda haka idan kana son ka ci wannan kasuwa, dole ka bi ka'idojin wannan kasuwa. In ba ka ba kuma haka ba za mu bari ka zo ka yi abin da ga dama ka ruguza mana ƙasar mu ba.